Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na ilimin zamantakewa da ke zuwa muku daga tasharmu na Dimokuraɗiyya TV. Ilimin zamantakewa shiri ne da ke dubi akan matsaloli zamantakewa ta ɓangarori daban-daban, inda muke bincike da kuma tuntuɓar masana domin shawo kan matsalar. A yau shirin ilimin zamantakewa zai duba ne a ɓangaren mata 'yan uwana. Yau maudu'in namu zai duba ne akan illolin zama da mace ɗaya da kuma haɗarin da ke cikin zama da mace ɗaya. Na san 'yan uwana mata yanzu suna nan suna cewa gaskiya wannan bata da kishi, ko kuma wannan bata san abin da take yi ba, tana mace amma tana cewa illolin zama da mace ɗaya. Wasu ma na san suna nan suna addu'an cewa Allah ya sa wannan saurayinta ko kuma mijinta ya ƙaro mata mace, a lokacin ne za ta ɗanɗana kuɗarta na magana akan illar zama da mace ɗaya. To masu kallon mu, sai ku kasance da mu a cikin shirin tare da ni Fatima Shokatan da zan gabatar muku da shi domin jin illolin zama da mace ɗaya da kuma haɗarin da ke cikin zama da mace guda ɗaya. Kada dai ku manta ku yi subscribing channel ɗinmu na YouTube Demokradiyya TV, sai Facebook ɗinmu Demokradiyya, domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da muke ɗaurawa. A yau maudu'in namu na ilimin zamantakewa zai tattauna ne akan illolin zama da mace guda ɗaya da kuma haɗarin zama da mace guda ɗaya. To na san maza suna nan sun ƙosa su ji waɗannan wasu irin illoli ne. Wani ma idan yana tare da matar shi, na san zai kunna mata ya ce, to ki ji illolin zama fa da mace guda ɗaya. Saboda haka kin ji, ni ma zan ƙaro miki abokiyar zama saboda ta rage miki waɗansu abubuwan da ke kike yi. Bari dai mu fara kawo illolin zama da mace guda ɗaya. Zama da mace ɗaya yana da illoli da dama. Akwai ta ɓangaren magidanci, wato mai gida kenan. Akwai kuma ta ɓangaren al'umma, wato jama'an gari kenan. Sai kuma ta ɓangaren ita mace da kanta. Za mu fara da ɓangaren ita mace da kanta, illolin da ke tattare da zama da mace ƙwara ɗaya. Za mu fara da ɓangaren magidanci. Illar da ke cikin zama da mace ɗaya ga mutum magidanci, wato mai gida kenan. Na farko, yana rage masa nishaɗin aure. Na biyu, yana kawo tsufa da wuri. Ta yadda za ka ga mutum zai yi saurin tsufa idan yana tattare da mace ɗaya. Duk wani abubuwan da za ta dinga yi, ta san ita kaɗai ne. So ba zai dame ta ta ce eh, tunda tana da kishiya ba, bari ta yi ƙoƙari ita ma ta ga ta burge ka. A'a, za ta dinga maka halin ko in kula, tunda ta san ita kaɗai ce, ita ce kaɗai habibiyarka, ita ce kaɗai masoyiyarka. Dole ta yi duk wani abin da take so. To wannan tunani-tunanin da kake yi ko damuwar da kake shiga zai sa ka saurin tsufa da wuri. Na uku, yana saka mai gida cikin damuwa. Idan ta ɓata maka rai, baka da wacce za ta jawo ka a jiki ta lallashe ka, ta ce zo mai gidana, tunda ‘yar uwata ta ɓata maka rai, ni bara in faranta maka rai. A'a, baka da shi. Saboda haka ita za ta dinga jin daɗi a cikin zuciyarta, ta ɓata maka rai kuma baka da mai lallashin ka. Amma idan kana tana da kishiya, idan ita ta ɓata maka rai, dama Hausawa ma kan ce gida biyu maganin gobara, idan nan ya ƙi sai abu nan. So idan tana da kishiya, zai zamana duk wani abu da za ta maka, za ta ɗan maka shi ne ɗan kaɗan, ba wai yanda ranka zai ɓaci har ka shiga cikin damuwa ba. Na huɗu, yana saka mace ta dinga ɗaga kai, tana wani ɗagawa, tana ganin ita ta isa, ta kai ta kawo. Ta dinga mai gida yadda take so, sai abin da ta ga dama za ta yi. Ko da ta ɓata masa rai, bai isa ta ce mai, mai gida na, haba masoyi na, ka yi haƙuri ba. A'a, tana ganin ita ta isa, ta kai ta kawo, saboda ita kaɗai ce a cikin gidan. Na biyar, yana rage ma mai gida samun soyayya da tarairaya da kuma kulawa na musamman. Saboda idan kana tattare da mace ɗaya ita kaɗai, a kullum za ta dinga nuna maka wannan soyayyar. Amma idan tana da kishiya, wato abokiyar zama, zai zamana idan ita ta maka, ita ma wacce idan ita ta nuna maka kulawa, wacce za ta nuna maka Tarairaya, wacce kuma za ta nuna maka soyayya. Yakan hana mai gida tantance soyayya na gaskiya, wala Allah daga matarsa ne ko kuma wani nashi. To, illolin zama da mace ɗaya kenan ga magidanci. Yanzu kuma za mu tafi ga ɓangaren 'yan uwana mata, kar ku ce na yi son kai. Duk da ni mace ce, na tsaya ina faɗan illolin zama ga mace ɗaya, wato ga maza kenan. Yana ƙarawa mata zafin kishi da rashin natsuwa mara yankewa. Yanzu kuma za mu tafi ga illolinsa ga al'umma. Na ɗaya, yana bunƙasa yawan zaurawa a cikin al'umma. Na biyu, yana bunƙasa zinace-zinace a cikin al'umma. Ta yadda za ka ga wasu matan suna son auren, ba wai ba sa so ba, amma babu mijin auren. To sai a kai ga an yi abin da Allah baya so. Na uku, yana ƙara saka fargaba da tsoro a zukatan iyayen da suke da 'ya'ya mata a gabansu waɗanda ba su aurar da su ba. Na huɗu, yana bunƙasa kasuwar malaman tsubbu da kuma bokaye. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin illolin zama da mace ɗaya da kuma haɗarin da ke cikin zama da mace ɗaya. Da fatan magidanta za su gane su kuma 'yan uwana mata za mu dinga taimakawa jinsinmu wajen tunawa mai gida ya ƙaro aure, wato ya ƙaro mana abokiyar zama. To masu kallon mu, da haka kuma nake cewa masu kallo sai mu tara a wani sabon shirin namu na ilimin zamantakewa da ke zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. Za dai ku iya subscribing YouTube channel ɗinmu Dimokuraɗiyya TV, ku danna alamar ƙararrawa, sai kuma Facebook ɗinmu Dimokuraɗiyya, ko shafinmu na yanar gizo mai suna www.dimokuraɗiyya.com.ng domin samun sababbin ƙayatattun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad. Ni Fatima Shehu Katan da na gabatar muku da wannan shirin na ilimin zamantakewa nake cewa mu huta lafiya.